Ku fita harkar tulumbun nan, ku taho mu ma mu alheri. Yau dai tashi na ke da wuya, sai na ga ya cancanta yau dai gaskiya in ci nama, tunda an daɗe ba a haɗu ba, kun san mu kamar renon kuraye muke. Kafin ka ce mi, tuni na garzaya na ɗauki abin hawa na, habba sai wajen Lara. Tsakani da Allah naman Lara akwai kyau, ga tsafta, ga araha nake gaya muku, gashi kuma baya yanka dabba wadda take marora marora, sai mai mai sai mai lafiya. Haba, kafin ka ce mi, tuni na karkace na ɗan ɗauko abin da na ɗauko, na riga na miƙa mai, tuni ya ciko min leda. Gaskiya Lara ina godiya. Dandanan ku na maza na taho gida, na zo na gyaggyara shi, na bubbuɗe shi, na ɗauko skewers ɗina na riƙa bin shi ɗaya bayan ɗaya ina soke shi kamar yadda kuke gani. Ban tsaya wata wata ba, na ci gaba da aiki cikin nutsuwa da bi a hankali domin in nuna mahauta abin da suka koya min, zama da su bin yi zaman banza ba. Hakan ke da wuya, na riƙa ɗauko shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuke gani, ba tare da wani ɓata lokaci ba sai da na soke shi tas. Bayan na riga na gama wannan sokewa, sai na ɗauko tukunya ta el albarka wadda nake ta faman aiki da ita tana taimaka min, na ce to bari in zuba ku daga ku hatsin kan naku a ciki. Na ɗauko spices ɗina kamar yadda kuka sani, wanda na taɓa nunnuna muku, na zabka nama tare da na miya da dai sauransu, duk wasu abubuwa da za su sa ƙamshi, zaƙi, daɗi da kuma garɗi da dai sauransu, duka gabaki ɗaya sai da na sako su, da wanda za su koran mana wari tare da ƙanni. Sai na ɗauko ruwa na ɗan madaidaici, dandanan sai na zuba akan wannan isasshen nama wanda yake mai kyau. Na tabbatar da cewa wannan ruwan bai shanye shi har sama ba, daidai da daidai ne, domin duk wani zaƙi da nake buƙata ya kasance a jikin naman, bana so ya kauce. Ana haka sai na duba na ga cewa a'a, dandanan fa wannan nama ya riga da yayi, tun kafin a kai inda za a kai tuni gogon naku ya fara haɗiyar yawu. Ana haka ne sai na sauke shi, na tabbatar da yayi, sai na riƙa cire shi ɗaya bayan ɗaya, na sauke shi domin ruwan jikinsa ya tsane tsaf, domin da akwai abin da za mu yi masa yanzu. Sai na tuno cewa ai muna buƙatar ƙwai. Tun na tuno da kaza ta wadda ta yi ƙwai ba tare da zakara ba, na tafi na je na ce mata tashi, har take tsatsagi na dan tsabar tare na mun wayo. Sai na ture ta, na ɗebe waɗannan ƙwayaye, ta yi su ba da zakara ba, to me abin kwanciyar su dan su lalace? Ai ku kusan awa 2 nake gaya muku tana ta fama mun kwakwazo, tana bi na a baya na ɗebe mata 'ya'ya. Hakan ke da wuya, sai na je na ɗauke su ɗaya bayan ɗaya na riƙa fasa su a cikin bowls ɗin nan, sai da na fasa har guda ɗai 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 har guda biyar. Daga baya kuma sai na ida fashe su, sai na tabbatar da cewa na motsa su, na kawo isasshiyar albasa ta domin korar ƙanni, domin ko ban sa gishiri ba don kar ya tsinka mun ƙwaina a wannan ɓangaren. Kafin hakan daman a'a, mayi na yana can a bisa wuta, na riga na ɗora shi bisa kasko, na watsa masa ƴar albasar, sai albasar ta riga da ta yi brown. Sai na ɗauko wannan nama na riƙa tsoma shi a cikin ƙwai kamar yadda kuke gani, ina ɗaukar shi ina sanya shi a cikin kasko ko kuma a cikin ruwan mai wanda ya riga da yayi zafi. Kun ji ƙanshin sa? La haulu fi sha'atillah. Domin wannan ba a ba yaro mai ƙiuya. Hakan ke da wuya, tuni nama na ya zama ready, ma'ana Allaham is ready, Allaham jahiz, meat is ready. Ban tsaya wata wata ba, sai na riƙa tsame su, na riƙa ɗebe su a hankali ɗaya bayan ɗaya. Tuni na ɗora su akan ɗan plate ɗina, bayan na riga na ɗora tissue, na riƙa ɗora su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuke gani. Kafin ka ce mi, tuni na waiwayo kan yaji na wanda yake mai ƙamshi tare da isasshiyar tafarnuwa, na ce to shi ma a yi masa guri fa ya matsa. To saboda haka duk wanda ya san da kuɗinsa, bismillah. Ni a na ina godiya. Allah ya sa mu dace.